A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ke rayawa da kashewa, wanda ya kawo mu daidai wannan rana, wannan lokaci, wanda yau muka samu halartar gare shiga garin Bungudu, inda Honorable Abdulmalik Zubairu, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Mara Bungudu, yake ƙoƙarin, ko kuma muka ce zai raba kayan tallafi a zuwa ga al'umma. A yanzu haka muna cikin wannan dandalin biki wanda ake baje kolin waɗannan kaya tare da al'umma, inda suke isowa daban-daban daga sassa na jihar Zamfara, ko in ce local government daban-daban suke isowa a wannan waje. A yau za mu shaide wannan biki na kwana 100 cikar Honorable Abdulmalik Zubairu, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu. A yau zai raba masuna kwara 600, ga motoci kwara 50 kamar da muke gani, har da biyar. Sannan akwai kekunan ɗinki daga ɓangaren da muke kallo. Daga can ɓangaren muna ganin kujeri, kuma muna ganin gadajen asibiti da ambulance na motoci. Yau ne Honorable Abdulmalik Zubairu zai horanta ma al'umma da dama, za su kasance cikin farin ciki a tare da sanyaya rayuwa bisa ga wannan jagoranci na mulki da Allah ya bashi yau da yake cika kwana 100. Da wannan ne muke cewa a za Zamfara ba ta taɓa samun ɗan majalisa ba tun daga shekara wadda aka fara 1999 zuwa yau, ba a taɓa samun ɗan majalisa wanda ya kama da kwatankwacin haka bare haka ba irin Honorable Abdulmalik Zubairu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya dawa masa, Allah ya ƙara sanya mashi hannu ya shiga cikin lamarinsa. Ubangiji Allah ya ba sa abin da yake nema, dukkanin buƙatarsa Allah ya biya masa. Yadda ya faranta ma al'umma da dama da shi ma Allah ya faranta mashi da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa da shi da magabatan shi wannan al'amari da yake yi shine sakamakon su gashi aljanna. Hakika mu mun zo kuma mun gani, mun tabbatar, mun shaida wannan biki wanda za a yi yau, kuma tare da abubuwan da aka yi. Dama mutum ne wanda tun da ya fara kamfen ɗin shi bai taɓa alƙawali wanda za a cewa je gobe ka dawo ba. Idan ya faɗi, lokaci guda yake yi. Yau ma gashi cikin iyawar Allah da saƙonnin da yake tura ma al'umma sun zo za su ansa. Ku kasance tare da mu, Kura TV 5, za ku kasance tare da mu yadda za ku ina ki gabatar da sunanki.
Assalamu alaikum, Habiba Gauraki.
To, Habiba, Malama Habiba Gauraki.
Habiba Gauraki. Insha na Allah.
A yau wani irin farin ciki zaki?
Yau farin ciki ni ma habban sai irin kawai da nake ba wallahi, saboda ban da ma cikin hayyaci kaina, saboda na ji daɗi zanna. Wanga alheri da yawa mutane, wallahi na ji daɗin shi, kuma Allah shi ƙara 100%. Ina goyon bayan shi, muna nan ba gudu ba ja da baya. Allah ya kare shirin masu shiri. In lokaci ya shekara 4 ya zanna ga ce ta ko ina. Kujera ya haye ta hayya ba gura hatta ba daji. Habiba Gauraki. Gidan tsamiya, amma tana gudun hanya take bida. Insha na Allah. Allah ba mu sha'a.
Habiba Gauraki.
Eh.
A ga shi dai kwana 100.
Insha Allah. Eh.
Ga kuma biki kamar na sallah.
Mun yi godiya.
Kuma an zo a banga.
Kwarai, ƙwarai.
Wa'anda za su amfana da wannan tallafi?
To da ban cikin su, amma dai ina nan goye da bayan su.
To wani kira za ki yi da wa'anda za su amfana da
Ko kira da za ni ina musu murna, ina musu fata ta alheri. Mu kuma Allah kawo mana namu buɗi.
Amin.
Ko ba hanya ba, muna musu fata, muna musu godiya, muna musu murna. Allah kare shi, Allah tsare shi, Allah ƙara mai girman da yake ɗauke da shi. Eh, wanga alheri da yake ta Allah ba shi koyan ɗauka.
Amin.
Allah tsare muna.
Amin.
Mu samu tsaro, mu samu na lahiya. Kaga ikon Allah, ikon gaske.
Masha Allah. To muna godiya.